آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهداه وصار على نهجه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وانفعنا بما علمتنا وارزقنا الإخلاص في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة yadda Allah madaukakin sarki karatunmu na Bulugul Maram da muka saba duk sati a wannan masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam da yake Turba Sharaɗa. Muna roƙon Allah Ubangiji madaukakin ya dawo ta zama dawowa ce mai albarka. Muna nan a cikin Kitabul Hajj, ke magana akan babul mawaqit. Mun karanta dan wani abu a cikin sa, amma babu laifi ko babun sannan mu ci gaba da wato hadisan da suke. Malai ke cewa babul mawaqit kuma a nan nabiy sallallahu alaihi wa sallama waqata li wa li ahli sham al-juhfa najdin qarn al-manazili wa Yalamlam hunna lahun هن من غير أهلهن من غيرهن هن لهن ولمن أتى عليهن من غير الحج أو العمرة ومن كان دون ذلك حتى أهل مكة من مكة. باب المواقيت، babi da zai magana akan wato mawaqit, wato da shari'a ta iyakance su da cewa nan ne mai aikin haji niyya yake harama da aikin haji ko umara. Mawaqit jam'i ne na miqat. Suka ce kuma miqati akwai na lokaci. Miqati na zamani in ji ashhurul hajji, wato Shawwal da Zulqa'da da Zulhijja. Miqati na lokaci shi kuma wasu na wato bigire, wasu wurare ne wadda shari'a ta tanade su da dukkan wani musulmi wanda zai biyo ta ɓangaren su wajen yayi wato harama da aikin hajji ko da umra. Malamai suka ce ina daga cikin hikima da Allah waɗannan wuraren ka wato Makka gari mai alfarma da shiga cikin harami nan wajen ya shiga yana kimtse, ya shiga yana mai ya shiga yana mai nutsuwa da tsoron Allah, girmama wannan wajen da Allah Maɗaukakin sarki ya umarta da a wajen. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wato cikin inda ake ibadan haram ɗin gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki haramta shi, ba a farauta a cikinsa, ba a dukkan wasu abubuwa waɗanda za su taɓa alfarman wannan wajen ko kuma su nuna rashin wani wato ƙima ko kuma rashin wani daraja nan wajen, a shari'a ta hana shi. Domin waje ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa duk zuciyar musulmi, dukkan zuciyar wani mu'mini tana so ta je wajen. Kuma in ta je wajen za ta ji ba ta ƙoshi da barin zuwa da ake suna da son zuwa wajen. Da za a ce mutum ya je ya sake zuwa, ya sake zuwa, ya sake zuwa, ya sake zuwa, kullum ka tambaye shi sai ce da zai samu dama zai koma wajen. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya zukatan mutane haka ne. Wa izza annal baita mathabatan lin-nasi wa amnan. Sannan addu'ar Annabi Ibrahim, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Sadaka zukatan mutane duk zaka ji suna so su je nan wajen. To Allah Maɗaukakin sarki ya sanya waɗannan abubuwa ne wato don su zama nan a miƙatin ne saboda su zama wato masu alfarma zai harama da aikin haji domin ya shiga ibadarsa. Ibn Abbas radiyallahu anhu ma an karɓo da a gare su.
Alaihi wasallama, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li ahli Madinati Dhul Hulaifa, manzon Allah ya wato iyakance da ce ina inda za su yi harama da aika shine Dhul Hulaifa. Wa li ahli Shami al-Juh alaihi wasallama ya iya Sham da cewa garin Juhu ne inda za su wato. Wali ahli Najdin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iyakan Najd qallan manazili Yalamlam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutanen Yaman su kuma garin Yalam ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lahunna waliman ata hunna, waɗannan wuraren ce lahunna ga mutan wajen ne hinna. Haka kuma wato na yadda wato wannan ba ɗan wajen ba a ta nan wangaren ta ɗan ɓangaren kuma shi ma nan wajen ya zama miƙatinsa. Lahunna waliman ata alaihinna, waɗanda suka zo min ghairihinna, ba garin ba, ba mutanen garin ba ne, ga kowa da kowa, ga duk kenan sai yayi harama. Ti manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min umra, ga wanda yayi niyyar yin aikin haji da umra. Duna zalika, wanda kuma gidansa duna zalika yana koma bayan wanda aka faɗa, famin haithu kai garinka ya huce Zulhu, ya tafi mai nisa daga Zulhu ba, shikenan fa min haisu an sha kai daga inda kake garinka, shikenan sai ka yi. Maza Allah ya ce hatta har mutanen garin Makka, min Makkata, wato za su harama da aikin haji ne ko umra. Zai zo a wajen malamai akan cewa mutumin zai yi wato kirani, hajji kirani, ya fito wajen wato harami sannan zai yi. Malamai sun yi magana a kai, duk da akwai masu mai suka faɗa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da waito wannan hadisin. Alaihi wasallama yana wato wannan aikin yake na aikin hajji, aiki ne wanda shari'a ta iyakance da ake fara shi lokacinsa da kuma inda aiki ne wanda kuma ana yin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbansa: ni manasikakum, ku koya daga wurina abinda na aikata, ni ma'ana in ji daga cikin malaman, koya daga wurina yadda ake yin sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajajen da cewa daga nan wajen wajaje ne waɗanda suke suna da tazara, wasu tsakanin nisa, wasu kuma ba su da nisa da yawa. Kamar masalan ina miƙata nisa ƙwarai da gaske da Madina shine kilomita 13, amma tsakaninsa da kilomita 420 kafin ka ci. Mutumin da ya tafi daga Madina, sawa'un ɗan Kuma a'a, irinmu ne 'yan Afirka da muka tafi a Jidda muka zarce Madina, masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da kuma a cikin Madina da ziyartar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da kuma wato ake zuwa don samun wani lada duka. Duk idan mutum ya ga taho zai yi umra ko aikin hajji, shi ma a Zulhulaifa ya yi da aikin hajjinsa ko kuma daga umrarsa. Haka Aljuhfa, iban fa ita ma wata alƙarya ce wacce ita ma da Makka tana da ɗan tazara ƙwarai da gaske, domin ta kai kilomita tsakaninta da ita da Makka. Kaga Zulhulaifa ita ce abu wato nisa, sannan kuma wato Zulhulaifa, sannan Karnal Manazil sallama wato ya sanya shi ga wato mutanen, shi kuma tsakaninsa da shi da Makka ya kai kilomita 78. Haka Yalamlam, shi kuma mutanen wato ne miƙatinsu, shi ma yana da ɗan tazara tsakaninsa da shi da wato Makka, yana kai tsakaninsu kamar kilomita 120. To manzon Allah duk waɗannan abubuwan da aka faɗa, hunna lahunna, wato miƙati ga waɗannan mutanen da suke waɗannan garuruwan, waliman ata alaihin wannan wajen. Sadaka a matsayinka na musulmi, mutuƙar ko kuma a'a za ka yi umra ka tafi, sai tafiya in ka taho, to shikenan Juhfa ita ce miƙati. Idan Yaman ka shiga ka taho, Yalamlam ita ce taka ne, Karnul Manazil ita ce taka. Idan kuma a'a tahowa kai ka tafi, kai mutumin Afirka daga dandaman, domin nan ne idan an sauka ake yin wato a harama to ko umra. Sun yi magana kan miƙatin mutanen Makka. Shin mutanen Makka su ma za su umra, ko kuma idan za su yi ƙirani su ma za su yi daga a'a ba daga Makka za su yi ba? Wasu daga cikin malamai kan cewa a'a ba za su yi ba daga nan, sai sun fita. Da kuma hadisin Aisha radiyallahu anha, Allah ya kare da gare ta, tunda wato ta zo Makka sai al'ada ta same ta, saboda haka ita bata iya yin umara ba kamar yadda sauran Allahu alaihi wasallam matayensa suka yi. Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce a fitar da ita ta ne, a fitar da ita waje, ta je ta yi domin ta dawo ta zo ta ita ma ta tafi da nuskai ne. Ina ganin mu karanta hadisan sauran tukunna, sai mu magana fiqhunsa gaba ɗaya kamar yadda wato malamai suka yi bayani. Hadisi na gaba malaki cewa ana Aisha radiyallahu anha anna nabiy sallallahu alaihi wasallam waqata li ahli al-iraq zata irqin, rawahu Abu Dawud wa Nisa'i, wa asluhu inda Muslim min hadisi Jabir radiyallahu anhu illa shakka fi raf'ihi. Wa fi sahih al-Bukhari Umar radiyallahu anhu huwa allazi waqata zata irqin. Ahmad wa Abi Dawud wa Tirmidhi an Ibn Abbas أن النبي صلى الله عليه وسلم وقت لأهل المشرق. وأنا عائشة رضي الله عنها An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallama waqata qin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙatin mutanen Iraki shine rawahu Abu Dawuda. Abu Dawuda ya fitar da wannan hadisi, wannan Sa'i da Nisa'i. Wa asluhu inda Muslim, asalin hadisin wannan yana cikin Muslim daga hadisin yadda gare shi, wanda hadisi ne wanda yake magana kan siffar hajjin aikin sallama, illa anna rawihi shakka fi rafihi. Wancan hadisi, wannan hadisin ba wancan ne Jabir ba haji ba, wato yayi shakka hadisin cewa shin hadisi ne marfu'i ne zuwa ga sallama ko mawqufi ne zuwa ga. Wa fi sahih al-Bukhari anna Umar huwa allazi waqata zati irqin, sai yadda a gare shi, huwa allazi waqata zati irqin, shi katin mutanen Iraqi wato zati irqin. Wannan hadisan da muka karanta suna magana miƙatin zati irqin. Wato daga cikin malamai su suka ce waɗanda hadisan da suka gabata wanda muka magana akan kati na da mutanen Juhfa da mutanen Yazid, suka ce hadisai ne waɗanda suke sun sallallahu alaihi wasallama wato kowanne ingantacce sa, sawa'un ko a ce marfu'i ko kaza, tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa marfu'i ne. Amma wannan malamai su cewa shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wannan wajen, wato wannan wajen zata irkin ya zaki ko kuwa a ƙara yadda a gare shi. Wasu daga cikin malamai suka duba da waɗannan hadisan, amma abinda wato ya tabbata, duk da shi ma wannan tabbatacce ne, shine cewa an rawaito waɗanda suke mursalai ne, wasu mawqufai ne, wasu ai ne, suna cewa Allah sallallahu alaihi wasallama ya haddade, ya iyakance mutanen Iraki su shine zati irqin. Suka ce idan ma sai da na Umar, Allah ya ƙare da a gare shi, sanya cewa wannan wajen mi ya yi ijtihadi ne, sai kuma ijtihadi da irin nassi na shari'a, da kuma musulmai sun riga sun san Sayyidina Umar da yawa da ya dace da cewa wahayi fitar da wannan abin. Shi yasa Malam Bukhari a nan wajen yake cewa anna ta zata irqin wa zalika an Busra wal Kufa ay ardahuma. Yake cewa wato a cikin Bukhari cewa Sayyidina Umar shine wato ya sanya haka zata irqin, wa zalika annaha lamma futihat al Busra wal Kufa, buɗe wato Basra da kuma wato ana nufin wato wa illa fa innal ladzi masarahu Umar, ya ce wato waɗanda suka buɗe wannan garurin sun nemi Sayyidina Umar ayyu ayyana lahum miqatan, wani miqati wato wanda za su ringa yin harama da aikin, fa ayyana lahum zata irqin, sai Sayyidina Umar ya ce da su to ku je zata irqin yayi daidai da shine miqatin ku.
Wa ajma alaihi almuslimun, suka yi ijma'i akan haka. Qala Ibn Taymiyyah, ƙara rahama a gare shi, da faɗa a cikin Muntaka, wa laysa fil quwwati ka ghairihi, ya ce nusus din suka wato suka zo domin bayanin miƙatin mutanen Zati Irkin Iraki ya zama Zati Irkin, laysa fil quwwati ka gairi fin kamar waɗanda suka gabata ba. Fa in tabbata, yake tabbata cewa Sayyidina Umar ma ce ya iyakance wannan wajen da ya zama miƙati bid'in, ba sabon abu ba ne a wajen Sayyidina Umar, sa ya dace da nassi, domin a wurare da yawa Umar ya yi magana kan ijtihadinsa kuma ya dace da nassi. Ya ce wa ka'anna yablughu hadith fajtahada bima wafaqa an-nassa, yake cewa kamar shi hadisin na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya miƙatin irqin, ya ce bai same shi ba, bai san wannan hadisin ba. Saboda haka sai ya zama ijtihadin sa wato ya dace abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Da ijma'u ala zalika wa qadru shakkin min hadisi Ibn Zubair an Jabir inda Ibn Majah, warwahu bin Abdullah wa Ibn Umar fi isnadihi Al-Hajjaj bin Arta, warwahu والنسائي والدار قطني وغيرهم من حديث عائشة أنه صلى الله عليه وسلم وقت لأهل. Yake cewa wa qadin akal adl ijma'u, ya ce ijma'in a bisa cewa a bisa hakan wato miƙatin su shine Zati Irqin. Yace haƙiƙa hadisai waɗanda suke babu shakka marfu'ai ne daga hadisin Ibn Zubair, shi kuma da wanda Ibn Majah ya fitar da ya rawaito shi marfu'an an Jabir Abdullah, nan yake ce a cikin isnadin sa akwai Al-Hajjaj bin Abu Dawud, ya ce Abu Dawud ya rawaito shi da Nisa'i da Daraqutni, Aisha annahu sallallahu alaihi wasallama waqata da ahli al-Iraq, Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya sanya miƙatin mutanen Iraq shine Zati Irqin. Yake cewa bi isnadin jayyidin warwahu Abdullah ibn Ahmad aidan anha wa qad sabata mursalan an Makhul wa Ata. Qala Ibn Taymiyyah, ya ce Ibn Taymiyyah yake cewa wa hadhihi al ahadith al marfu'a al jiyad al hisan, yake cewa lalle waɗannan wato hadisai waɗanda suke marfu'ai zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke masu kyau kyawawa, ya ce yajibu al'amalu bi mithliha ma'a ta'addudiha wa maji'iha musnada wa mursala min wujuhin shatta. Yake cewa ya wajaba a aiki da ita kasantuwarsu sun zo tare da yawan su daga sanadai waɗanda suke mursalai, wasu kuma daga cikin su wato mursal abin suna wato marfu'ai ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka zo ta hanyoyi da yawa daban-daban. Saboda haka sai ya zama cewa Zati Irkin ɗin nan da aka faɗa cewa Sayyidina Umar ne wato ya sanya miƙatin sa, cewa Sayyidina Umar yayi ijtihadi ne a inda akwai nassi bai san shi ba, sai kuma ijtihadin sa yayi daidai da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mutanen Iraqi wato miƙatin su shine Zati Irqin. Wa inda Ahmad wa Abi Dawuda wa Tirmidhi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama waqata li ahli al-mashriqi al-aqiq. Yake cewa wato wa inda Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito da Abu Dawud da Tirmidhi an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kare yadda a gare su, annan nabi sallallahu alaihi wasallama waqata da ahli mashriqi al-aqiq, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya sanya miƙatin mutanen al-mashriq, wato shine mutanen da suka taho daga can wato Iraq din da sauransu kenan, mutanen gabashin can haka, ya zama cewa wato miƙatin su wato shine wato al-aqiq, ya zama shine al-aqiq. To sai dai wannan hadisin hadisi ne da'ifi, hadisi ne mai rauni, domin kasance cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya sanya cewa mutanen Iraq ya zama wato abin da ɗinsu shine Zata Irkin. Saboda haka su ma waɗanda suka zo daga a cikin asharq ɗin da sauransu ne wannan Zata Irkin.
Wasu daga cikin malamai suka ce ai shi ma hanya kusan duk mabi kamar wato waje ne wanda yake bin Zat Irkin din, kamar a ce gari ne ka karasa shi Zat Irkin din, shi al-Aqiq. To saboda haka suka ne yake da suna wato ta da shi wato wannan abin din Zat Irkin din. Bi fatahil ayn wa kasr al-qaf summa ya'un sharq Makka, ya ce yana gabashin Makka Zati Irkin, yana daura wato wajen gabas tsakaye 28, yana da nisa wato tsakanin takwas Makka 127 wa 80, tsakaninsa da shi nisansa da Makka kuma kilomita 120 da suka ce yana nan kamar kusan daura ne da wato shi garin Zati Irkin din. Qala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr yake faɗa, Allah yake cewa ajma'a ahlul ilmi ala anna ahlul irqi min Zati Irqin ihramun min al miqati. Yake cewa yi ijma'i a bisa cewa ihramin da dukkan waɗanda suka biyo daga ƙasar Iraki, wato a nan ake yin wato suke ihramin su. Tuna wato a cikin waɗannan ba ɗaya waɗanda suke magana akan miƙatin ce wato waɗannan akance su shari'a ta domin wato a tsaya a yi haram umra saboda mutum ya yi niyyar ga mutumin da yake nufin yin aikin hajji. Sannan hadisi ɗaya, wato musamman hadisi na farko kan mutumin da yake gidan sati, to shi daga inda gidan fara shi da za a ce miƙatinka Kano ko masallacin birnin Kano miƙati, ko kuma a da ake zuwa aikin umara babban masallacin ɗakin Ka'aba din masalan, sai ce to mutumin da ya taho da ya tsaya a Janguza da aikin haji ko umra idan zai shi misali, to idan ya taho daga can mutumin Katsina tsaya kenan ko, to wanda shi kuma a Janguza yake ba ko gidansa a Mandawari yake, kaga baya ba zai ihrami, to zai ihrami ne daga unguwarsa. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke da ƙasa haka min haisu an sha daga inda wato ya alhamdulillah ga kenan. Ta sannan da za mu fara barinta cikin wannan hadisin, mi suna farawa ne daga Makka. Wa hadha fil hajji, wannan fa a cikin aiki. Amma al umratu fala budda min al khuruj ila al hill. Wato idan umra za a yi wa sai sun fita zuwa al hill. Ma wannan shine faɗin jumhurul ulama. Ba'a suka ce a cikin su akwai al-a'immatul arba'a Makka, waɗanda suke cikin Makka idan za aikin umara ko za su yi harama kirani sai sun koma sun sannan za su yi wato aikin hajji umara. Bal qala al-muhibb Muhibb Tabari, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ma a'lamu ahadan ja'ala Makkata miqatan lil, ya ce ni ban san ma wani daga cikin malamai ba wanda ya sanya miƙatin mutanen Makka umra shi ne garin Makka. Yace ban sani ba. Ka annahu, kamar shi, wallahu a'lam, Yana ganin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ahlu Makka min Makka, baya kan aikin umra, baya kan aikin haji kirani. Haka yake. Qultu, mala yake cewa albasam Allah ƙara rahama gare shi yake cewa nace illa anna lahu, sai dai Imam San'ani ya sanya wannan maganar da ya faɗa, ya ce wa nasarahu bima la yanhadu fihi dalilin, sannan ya taimaki maganarsa da wato dalili ba zai wato ƙarfafa a kansa ba. Fa inna hadha al-mafhum hadha al-hadith la yuqawimu sariha amruhu, la yuqawimu sariha amrihi Aisha bil khuruj li umratiha ila at-Tan'im fi zalika al-waqt ad-dayyiq. Mun fa inna mafhum hadha al-hadith, mafhumin wannan hadisin da muka karanta na cewa hatta ahli Makka min Makka la yuqawimu sariha, iya ɗauke hukuncin wato sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi a fili ba, ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi ta zuwa Tan'im a wannan lokacin mai kunci don ta je ta yi wato harama da aikin umra, ta zo ta yi umrarta. Atharun qawiyya, wato athar waɗanda suke masu ƙarfi sun taimaka masa akan wannan maganar ta umarnin Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa amrul muslimin jami'an fil qadim wal hadith ala hadha, yake cewa lallai mai gaba ɗayan su fil qadimi ada wal hadisi da yanzu ala hadha a bisa haka yake. Haka malam ya faɗa. Amma abin da rahama gare shi lallai shi ma abu ne wanda yake waji, wato mas'alar da San'ani, wato mas'ala ce wacce ita ma lallai tana da ƙarfi ba kamar yadda malam ya faɗa a nan wajen ba, domin Allah ya ƙara rahama a gare shi shine kamar haka yadda yake faɗa, yake cewa wa'alam anna qawlahu hatta ahli Makka min Makka yadullu ala anna miqata umrati ahli Makka ka hajjihim wa kadhalika alqarin minhum miqatuhu Makka. Yace wa'alam, ka sani, anna qawluhu, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayi da a cikin hadisi na farko da cewa hatta ahlu Makka min Makka, mutanen Makka wato miƙatin su shine Makka, yadullu ala anna miqata umrati ahli Makka ka hajjihim, cewa miƙatin inda mutanen Makka yake kamar yadda na umra kamar miƙatin wato aikin hajjin su yake. Wa kadhalika alqarini minhum, haka wanda ma zai yi kirani shi ma a nan wajen zai yi. Walakin qala al-muhibbu at-Tabari, ya ce innahu la ya'lamu ahadan ja'ala Makkata miqatan lil umrati, ya ce shi bai san wani ba daga cikin malamai ya Makka shine miƙatin mutanen Makka idan za su yi umra. Yace wa jawabuhu, ya ce jawabin ne annahu sallallahu alaihi wasallam sama shi ya sanya ta miƙati, miƙatan sai sun yi sanya ta miƙati bi hadal hadis, da wannan hadisin, domin sallama caye hatta ahlu Makkata min Makka, mutanen Makka miƙatinsu daga ina ne? Daga Makka. Yace to idan Muhibbu Tabari ya ce bai san wani daga cikin malamai ba wanda ya ce miƙatin mutanen Makka idan za su yi umra shine Makka, ya ce to amsar da za a bashi wannan hadisin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya sanya ta miƙati tare da su. Yace wa amma ma ruwiya qala ya ahla Makka man arada minkum al-umrata falyaj'al bainahu wa bainaha batna muhassir. Yake cewa wato ya ahla Makka, ya ku mutanen Makka, duk wanda yake so yayi umra, yake cewa wato wannan wato ya umra ya sanya tsakaninsa da shi da ita wato umrar tasa da garin Makka wato batna muhassir, bi ma'ana sai ya fita ya je ya ɗayo wato wajen alhalli kenan, ya fita ya je ya yi harama da aikin hajjar umra sannan ya dawo. Wa qala aidan, sannan wani hadisin ya sake faɗa Ibn Abbas, man arada min ahli Makkata an ya'tamira kharaja ila at-Tan'imi wa yujawiz al-harama.
Yake cewa wanda yake so wato daga cikin mutanen Makka ya umra, to ya fita zuwa Tan'im, ya fita daga cikin harami tukunna, sannan sai ya je ya yi umra aikin harami, ya ɗau harami ya dawo. Yace fa asarun marfu'a, ya ce asarun marfu'a la tuqawil marfu'a, yake cewa mawqufa. Yace waɗannan abubuwan da aka rawaito asar ne waɗanda suke mawqufa, sayyidina wato Abdullahi ibn Abbas shi ya faɗe su. Yace waɗannan asar suke sun takaita ne ga faɗin sa shi Ibn Abbas, la tuqawil hukuncin wannan marfu'un da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wa amma sabata min amrihi sallallahu alaihi wasallama li Aisha bil khuruj ila Tan'im, ya ce amma wani zai iya cewa ai Muhibbu Tabari daga cikin malamai su ma sun gina aikinsu ne akan wato magana sariha daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ita ma a fili take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Aisha ta fita zuwa at-Tan'im, ta je ta harama da aikin hajji ta dawo. Yace to idan mutum to kuma ka faɗi haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ce mutanen Makka za su yi harama daga umra daga Makka ne, wancan magana ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yace to sai mu ce da ku amsar shine wato falam yarji illa abin ki suna illa abin tatayyib. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗi haka ba sai dan ya daɗaɗa wa zuciya kare da a gare ta. Bidkhuliha ila Makka mu'tamira kasahi wa batiha, yake cewa ita ma ta shigo garin Makka har yadda sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi. Innaha ahramat bil umrati ma'ahu, domin ita ta riga ta yi harama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga Zulhulaifa. Thumma hadat, sannan sai al'ada fa dakhalat Makkata wa lam tatuf bil baiti kama tufna. Sadaka sai ta shiga Makka ba ta yi dawafi ba kamar yadda sauran matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka yi dawa. An gane? Kama yajidu lahu qawlaha, kamar yadda wato faɗin ta yake shushirewa a haka. Qultu, sai nace ya Rasulullahi, tace ita da kansa take cewa ya Rasulullahi su kai ni wa asduru bi niskin wahidin. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk kowa zai koma yayi umara, yayi aikin haji, ni kuma haji ni kadai. Bi ma'ana kamar tana ganin girsuna duk sun bi ta falala ke falalar da suka samu kenan. An gane ko? To sai manzon Allah ya ce da ita intaziri ki tan fa kharji ila tan'imi fa ahilli minhu, ke fita wajen Tan'im, wajen harami kenan, ki tafi dinga ki je can kiyo harama da aikin umara, ki shigo ki zo ki. Malam ya ce to wannan hadisin lalle San'ani ya ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kenan. Yake cewa ya fahimta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan umarnin da yayi ba umarni ne na kowa da kowa ba, wa inna ma umarni ne yayi saboda daɗaɗawa Aisha radiyallahu anha, Allah ya kare da, domin ta taho da niyyar yin aikin umra kamar sauran wato ƴan uwanta matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar sauran ƴan uwanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka taho da Madina don yin aikin umra sannan kuma aikin hajji. Sai ita kuma al'ada ta same ta, da al'ada ta same ta bata iya yin wannan ba. Saboda haka bayan ta an gama aikin haji, ta gama ita ma aikin haji, sai ta ga za a koma da falala guda biyu, ita kuma da falala guda ɗaya. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ita za ta koma da guda ɗaya, kuma ga mutane duk za su koma da guda biyu. An gane ko? Ga abin da za su koma da guda biyu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to dan jira fita waje, ki je Tan'im, yake da suna, ki je ki sai ki dawo ke ma ki zo ki umaraki. San'ani ya ce wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mata ne saboda ya daɗaɗa mata. An gane ko? A daɗaɗa mata zuciyarta ta ji sai ma ita ma ta samu irin wannan abu. To Yace fa ahilli minhu, ki je saki wato aiki abin suna Tan'im, ki je wato ki da umra. Malai yake cewa fa innahu mutamalin annaha innama aradat an tushabiha ad-dakhilina min ila Makka bil umrati wala yadullu annaha la tasihhu umrati illa min al-hilli. Yake cewa lalle hadisin wato yana nuna cewa wato muhtamalin, ya ce zai iya yiwa cewa ta so ne ta yi kama da irin waɗanda suka shigo daga can zuwa Makka don su yi umra. Ba wai hadisin yana nuna cewa mutumin da bai yi ba ne wato ya yi umra yana garin Makka ya ɗauki ihraminsa ya yi umra bai yi ba ne. Yake cewa tare da kuma ihtimal, idan ya zama cewa za a sami ihtimal a cikin magana, shi na cewa to ma ai ba ma a gina hukunci da wannan. Usul suna cewa iza an-nassu idza tatarraqa ilayhi al-ihtimal saqada bihi al-istidlal. Duk lokacin da kake so ka kafa wani dalili da wani shari'a akan wani hukunci, sai ya zama na dalilin naka zai iya ɗaukar A da a'a, zai iya ɗaukar haka ya ɗau kuma ba haka ba, to suka ce saqada bihi al-istidlal, ba za ka sai ka nemo wani kuma daban. Domin dukkan nassi wanda zai ihtimali la yasuf bihi al-istidlal, kamar yadda malaman usul suka faɗa. Sadaka maganar Imam San'ani, Allah ya ƙara rahama gare, wato wasu daga cikin malamai da suka tafi akan cewa duk da ba su ne jumhurul ulama ba, akan cewa mutanen Makka miƙatin su shine wato Makka, fa'alam ya fi ƙarfi duba da cewa lalle wannan hadisin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hatta ahlu Makka min Makka. Wannan kuma wato akwai mafita, mafitar shine cewa Aisha radiyallahu anha manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mata ne dan wato ya daɗaɗa mata. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mimman arada al-hajj aw al-umra, wato a hadisin farko kenan, wato nan miƙati ne na mutane musulmi idan za su je aikin hajji da umra, amma ba ga dukkan mutumin musulmin da zai shige wajen ba. A'a, mimman arada al-hajj wal umra, ga mutumin da yake so ya aikin haji ko umra. Shine malaka cewa inna man arada dukhulan Makkah li ghairi hajjin, wanda yake so ya shiga Makka ba dan aikin haji ba, ba dan umra ba, bal li tijaratin, dan kasuwanci ko waninta, fala yajibu alaihi al-ihram, bai wajaba a wani shi yayi wato ihram ba, ya harama ba da shiga nan wajen. Wa fil mas'alati khilafun, amma malai ce akwai mas'ala, akwai saɓani. Malam Ibn Juzai, Allah ya ƙara rahama a gare shi, a cikin littafinsa Al-Qawanin al-Fiqhiyya, kan mutumin da zai shiga Makka ya ce to ba zai huce ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ba. Zai shiga Makka dan ya shige, ba dan ya zauna Makka ba, dan ya shige ya tafi wani gari daban. Shi ba Makka ya taho ba, ya taho ya je wani garin da dole sai ya shige garin Makka. Ya ce to wannan babu harama dan zai shiga Makka, domin shi daman ba Makka yi niyya ba. Ya ce Makka don wata biyan bukatarsa ko wani kasuwanci ko wani abu, wannan sai ya yi niyyar shiga garin Makka, sai ya yi niyyar shiga garin Makka. Ya ce sai dai idan wato shiga da fitarsa ya yi yawa, kamar mutumin da yake itace ya ɗauka ya je ya kai maka ya sayar, ya ɗauka ya je ya maka ya sayar. Mutumin da yake ɗaukar abu daga Jidda ya kai maka ya sayar, mutumin da yake ɗaukar siyo abin nan yake Zamzam kanin Jidda da kaza ga go, ya ce kamar wannan ko mai sai da kayan marmari, wannan ba sai yayi niyya ba idan zai shiga garin Makka. Kuma mutumin da zai shiga garin Makka dan aikin, to wannan ba ma zai shige miƙati ba, niyya da harama da ga aikin umra daga ma miƙatinsa tukunna. Ibn Juzai al-Maliki, Allah ya ƙara rahama gare shi, ya faɗi wannan alqawanin fiqhiyya.
Ina daga cikin wato abin da za mu nan hadisan shine fiqhun sayyidina yadda a gare shi, kamar yadda wasu da malamai suka faɗa, suka ce an cikin mutaka Allah ƙara rahama gare shi, wasu Sayyidina Umar bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawan mutanen Iraki wato ba, amma ijtihadinsa kuma sai da shari'a ta faɗa, wanda daman malaman musulmi sun riga sun saba da yawa da yawa wanda Sayyidina Umar kuma cewa yi daidai da ya faɗi daidai da saukar shari'a a musulunci. Shin mutum zai iya miƙa abin ke suna har kafin ya ƙara sami? Idan kuma ya yi ga mutanen da su adamu, domin fa shi ne inda mafi yawancin mutanen Afirka wanda suka taho daga wajen ihrami. To shi kuma Juhfa ɗin nan ya zama ruwa. A shin mutum zai iya yi ko kuma a'a kafin ya ƙara? Alal fuqaha rahimahullahu ta'ala. Wa kurihat ikrahun ihramun qabla al-miqati, ne mutum yayi qabla al-miqati kafin miƙanci shi hadisi satiyya sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka idan mutum yayi kafin miƙati hadisan manzon Allah sallallahu alaihi, sannan kuma da aikin manzon sallama. Na Imran bin Husayn bala baga Umar khabarahu sama annasu anna sallallahu sallama ahrama fi misrihi. Yake cewa wato Imran bin Husayn, Hassan ya rawi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, harama daga aikin haji wato Misr. Babala na Umar labari ya isa masa cewa ga shi, ya ce so yake mutu ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi mi abin ke suna miƙati daga ko umra daga garinsa. Sai na Umar ya ki abin kenan ko fishi akan haka, domin ya Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya saba aikin manzon Allah kuma fa yayi. An gane ko? Sai Allah ya ƙara rahama gare shi ya faɗa a cikin littafin malamai da suka yi suka faɗa haka, San'ani ya faɗa haka, shi duk malamai sun tafi akan cikin suna ya. To mu namu wa idan mutum yayi ba karhanci ba ne, saboda aslan ba za ka je wajen ba, ruwa ne. Sannan kuma abin da ba a ƙetare miƙa, amma kafin sa kuma makaruhi ne. Akwai wata larura suka ce yayi. Fatawar wasu daga cikin malamai mai da wasu malamai da suka tafi kan haka. Wasu daga cikin malamanmu rahama gare su, kamar Maulana Ahmad Hajjub Hajnur, Ibrahim Sadiq rahama, da wasu daga cikin Abdullahi Abdullah Hamiya, cewa lallai wato garinsa a Jidda, idan ya sauka a Jidda shikenan sai A nan wajen yana daga cikin Allah Allahu nafsan illa wus'aha. Baya ɗora wa mutane sai ɗan ruwa ba ne kai ba. Saboda ba za ka iya zuwa yanzu ka je harama da aikin haji ko umra ba. Idan kuma ka sau aka ɗauko ka aka dawo da kai, ko da a cikin ka aka je wajen, ka dai shige ka koma. Shikenan, ai at-taklifu bi qadr, shari'a tana ɗora ma irin ne kai. Saboda yake ba a sama yake ba, a ƙasa yake. In ka taho sai ka zo ka sauka sai ka yi. Cikin malamai suka ce wanda ya yi ama da aikin hajji ko umra a Jidda suna, to ai ya shige miƙa, saboda haka sai alazima ɗaya akan wannan abin da ya yi. Kuma suka ce a'a, babu wani abu da ya lazimce shi. Ruwa ne can wajen shi kuma a takalifi bi qadar musata, da haka nan zai fara. Ce to fita daga cikin khilaf, idan ka fito daga gidanka in ka hau jirgi shikenan, jirgin ka sai ka sa abinka shikenan, sai ka ɗan ka kana sauka shikenan, babu wani abu. Kaga da shi ma kayi kafin menene? Kafin miƙati. Suka ce a ai yanzu ma ana faɗa kafin a ƙarasa daga gaban minti zo wajen a jirgin sama. Shi ma da duk dai yana da ga wajen ko nan wajen. Ka ce mafi sauƙi shine mutum ya sauka daga Jidda, wato sai yayi miƙatinsa. Wallahu alam. Nan malaman tafi abin na ita kuma shari'a daman sauƙi ce. Kina cewa maza ala alaikum fid dini min haraj, Allah musufi sarki bai sanya muku kunci. Sannan Allah yana cewa yuridukum Allahu bi Allah madaukakin sarki sauƙi yake so ba wahala ba. Da kuma Allah yana cewa takum, da Allah ya so sai ya sa muku abu mai sauri mai in bai sa ba, babu mushakka, babu cikin addinin taklifi bi qadri mustata. Saboda haka wancan shi yafi, Allah madaukakin sarki shi yafi. Sai mu dakata a nan wajen. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik Allah bihi ajma'in. Domin ba gaba shi akan babi da mai dan taba shi kaɗan, batun kuma sati mai zuwa. Assalamu alaikum.